Bata.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da mijin wacce ake zargi don shi ma ya amsa tambayoyi.
Barista Yusuf, an baka.
Na gode, ya mai shari'a.
Hamza Ismail ya gabatar da kansa a kotu.
Na gode, ya mai shari'a. Malam Hamza, ka ɗaga hannunka da dama. Ka yi alƙawarin duk abin da kotu ta gaya maka za ka faɗi gaskiya.
Na yi alkawari zan faɗi gaskiya akan dukkan abin da aka tambaye ni.
Malam Hamza, ka gabatar wa da kotu sunanka.
Sunana Hamza Ismail.
Za ka iya gaya wa kotu alaƙar da take tsakaninka da matarka da halayenta masu kyau da kuma marasa kyau?
Matata tana da matsayi daidai da sutura mafi ƙurewa wajen alfarma. Sannan tana da halaye tamkar ruwa ga ma'abocin shan ruwa a yayin da ya buƙaci ya sha. Sannan ɗabi'unta kuma suna da alaƙa, ko kuma in ce kwatankwacin naira da attajiri da ya ƙware wajen bajinta. Saboda haka a halaye ba ta da makusa.
Turƙash, kana nufin zuciyarka ba ta taɓa ɓata mata rai ba, kuma ba ta taɓa yin wani abu na ɓata maka rai ba? Kana nufin zuciyarka ba ta yadda da zargin da ake mata na wannan aikata wannan kisan ba?
Objection, my lord. Ƙorafinka, barista, bai karɓu ba. Ci gaba.
A iya zamana da ita ba ta taɓa ɓata min rai ba, ba ta taɓa yi min laifi ba, kuma har yanzu zuciyata ta kasa yadda da cewa ita ce ta aikata wannan laifi.
Na gode, Malam Hamza. Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon kotu ta ba wa Malam Hamza dama ya je ya zauna don na game masa tambayoyin da zan masa. Na gode, ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, muna roƙon kotu, wannan kotu mai adalci, da ta wanke wacce ake zarginta da wannan laifi na kisan kai bisa shaidun da muka gabatar da su da irin abin da suka faɗa a dangane da ita. Sannan ba ta daga cikin waɗanda shashi na 316 sakin layi na 1 ya magana a kansu na Criminal Code. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta wanke wacce ake zargi don ba ta aikata wannan laifi na wannan kisan kai. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Lauyan gwamnati yana da shaida da zai gabatar?
Da akwai, ya mai girma mai shari'a.
To, kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani dama domin in gabatar da Dr. Salim Ahmad Jos, wanda shine doktan da ya yi bincike akan makamin da aka yi wannan kisan kai da shi ta hanyar ɗaukan hoton yatsun da aka yi ta'ammali da wannan makami.
Kotu ta baka dama da ka gabatar da Dr. Salim a gaban kotu.
Ya mai shari'a, wannan shine Dr. Salim Ahmad Jos, kuma a yanzu haka muna tare da makamin da aka yi wannan kisa da shi a hannun 'yan sanda.
Ko kotu za ta iya ganin shaida na wannan abin da aka aikata da shi?
Insha Allah.
To, prosecutor, kotu ta sallame ka. Dr. Salim, a cikin bincikenka, wani sakamako ka samu gaba da wannan al'amari?
Har yanzu ba mu karkare bincike ba, amma mun samu muhimman bayanai na duk wani makusancin wukar da duk kuma wani da ya taɓa mu'amala da wukar nan. Abin da ya rage mana shine ba mu tantance abin da muke nema akan wannan fingerprint ɗin ba.
To, a cikin wanda kwanaki ko kuma wa'adi da za ka ba mu a kammala wannan bincike?
Aƙalla sati ɗaya.
To, muna sauraron ka a wannan tsawon lokaci don ka gabatar mana da cikakken binciken da kai. Kuma yana da kyau ka haɗa da dukkan 'yan uwanka wanda suka san dukkan wani al'amari don mu samu cikakken report na wannan bincike naka.
Za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Kotu tana buƙatar mahaifin Ummi ya gabatar da kansa a cikin kotu. Amma Abubakar.
Allah gafarta malam.
Kai ne mahaifin Ummi?
Eh, ni ne mahaifin Ummi da ba ni da kamarta. Don Ummi ɗiyata ce mai sanya min zuciyata. Ta yaya ga wanda suka kashe min ƴata Ummi sun bayyana kansu, har kuma suka datse mata hannu, kuma alhali kotu ta tsaya ba ta yanke hukunci akan shari'ar nan ba?
Malam Abubakar, kotu gida ne na adalci, babu kuma son zuciya. Saboda kotu tana gargaɗinka ka iya furucin bakinka don gaba.
Tuba nake yi, mai shari'a.
Haka zalika, kotu ta ba da umarni a mai da Zainab gidan kaso har sai lokacin da bincike ya kammala. Arise.
Irin wannan baƙin kishin ba. Hajiya, ta yaya za ta biya wa zuciya ta aikata zunubi mafi haɗarin gaske?
Hakika ni kaina na yi mamakin inda Zainab ta samu wannan ɗabi'a tata ta baƙin kishi, domin kuma mahaifiyarta ba haka take ba. Amma ka ƙara haƙuri, in Allah ya so, in dai da gaskiya a cikin al'amarin, za ta bayyana.
Damuwa ta ɗaya, idan har aka tabbatar da cewa ta aikata wannan laifi, Hajiya, da wani ido duniya za ta kalle mu?
A'a, ai shi Allah ba ya kama wani da laifin wani. Tunda ba kai ka aikata ba. Hakika na san da ciwo tunda kai abin ya shafa. Amma babu komai, haƙuri za ka yi. Ka ƙara haƙuri. Addu'a kawai ita ce mafita a cikin wannan al'amari. Domin ku addu'a'u saiful mu'min.
Amin. Amin, Hajiya.
Ya Hamza. Ya Hamza, na zo da in baka haƙuri a bisa abin da ya faru. Na yi haka ne domin in taya ta kishi.
Talatu, babu komai, na bar wa Allah. Kya iya tafiya.
Ya Hamza, ba zan iya tafiya in barka a cikin wannan halin da kake ciki ba. Na fi son in ƙoƙari in sama maka farin ciki a tattare da kai. Ta yaya zan barka a cikin wannan halin, ya Hamza? Ka ɗan yi murmushi ko da sau ɗaya ne. Ka tuna amincin mu fa ya kai in damu da kai. Ko kai fa?
Ai dama haka ya kamata abota ta zama. Idan aboki ya ga abokinsa a cikin yanayi na rashin walwala, to ya duk yadda zai yi ga cewa ya kawo mishi walwala a cikin rayuwarsa. Talatu, na gode.
Ba na buƙatar godiyanka. Matuƙar ka yi farin ciki shine abin da nake so a rayuwata.
Damuwa ta ba za ta gushe ba, saboda farin ciki na tana prison. Zainab tana prison.
Insha Allah farin cikinka zai dawo inda kake.
Allah ya
Na gode, ya Hamza. Sai an jima.